Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin Ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Nanne ta rasa inda za ta saka kanta saboda daɗi. Wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali take ji daga ƙasan zuciyarta. Hamdala kam ta yi ta bata san iya adadi ba. Da kanta Nanne ta ɗauki waya bayan an ɗan nutsu, tunda ba wani taro da aka yi. Ta kira Yaya Maryam, ringing biyu aka a na uku ta ɗaga da sallama. Cikin zumuɗi da farin ciki Nanne ta ce, "Albishirinki, Maryam." Yaya Maryam da mamaki ta ce wa Nanne, "Goro." Nanne ta ɗora da, "Dogon burina yau dai Allah ya cika min da yardarsa, autana ya zama angon takwarata." Zumbur Yaya Maryam ta miƙe tsaye hannunta a saman ƙirjinta, yadda ta ji maganar daga sama kamar wasa ta ce, "Allahu Akbar, Nanne, yaushe? Yaushe aka yi bamu sani ba?" Cikin zumuɗi ta ƙarasa maganar. Nanne ta ce, "Yanzu suka dawo ɗaurin aure, muna Rano yanzu haka. Ko shi angon ba shi da masaniya ballantana amaryar, ke na fara gaya ma a matsayinki na babba." Tsabar murna Yaya Maryam ta rasa inda za ta sa kanta, faɗi take, "Mu ma ga mu nan tahowa." Baki har kunne Nanne ta ce, "Kar ku zo, mu ma anjima za mu taho, tunda hidimar bikin ba yanzu ba sai an natsa tukun." Yaya Maryam ta ce, "Bari in wasu Sajida albishir kafin su je." Da sauri ta tsinke wayar ko jiran Nanne ba ta yi ba. Ringing ɗaya Yaya Sajida ta ɗaga wayar da sallama. Kafin Yaya Maryam ta ce komi, Yaya Sajida ta ce, "Ina bakin gate ɗin gidanki, ko dai hango ni kika yi?" Yaya Maryam ta ce, "Ƙaraso kawai, yarinya." Kasa zama Yaya Maryam ta yi, ta zo bakin ƙofar falo ta tsaya tana jiran shigowar ‘yar uwar tata. Yaya Sajida na sa ƙafarta a falon Yaya Maryam ta rungume ta baki har kunne ta ce, "Albishirinki." Kamar sakarya Yaya Sajida ta ce, "Goro fari ƙal, Yaya Maryam." Yaya Maryam ta miƙa mata hannu ta ce, "Albishir mai tsada ne, in ji Dumus." Yaya Sajida ta ƙosa ta ji mene, cikin zaƙuwa ta ce, "Zan kai ki cin abincin dare." Yaya Maryam ta ce, "Not bad." Ta ƙara da, "Kin san Nanna ba ta nan. Ina ta je?" To cut it short, Salim ya zama ango yau. With shock Yaya Sajida ke kallon ta, "Ban gane ba fa." Kafin Yaya Maryam ta gama rufe baki, Yaya Sajida ta fasa wata mahaukaciyar guda da wanda yake bakin gate zai iya jiyowa. Murna sosai suka yi, Yaya Sajida hada kukan daɗi, don ba ƙaramar tsana ta yi wa Sakna ba. Ya Fati ma ta yi murna sosai da ta ji suna gaya mata. Ta kira mijinta ta sanar da shi, sannan ta nemi izinin zuwa gidan Yaya Maryam. Gaba ɗayansu suka hallara a gidan Yaya Maryam suna ta taya junansu murna. Ya Fati ta ce, "Kun san me za mu yi yanzu?" Suka ce, "A'a, sai kin faɗa." "Mu kira Salim ya zo nan mu sanar da shi, na san asusunmu zai yi nauyi yasin." Duk suka yarda a kira shi. Ya Sajida da tasu tafi zuwa ɗaya ta kira shi, sai da ta yi mishi kira kusan sau biyu tukun ya ɗauka. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya ce zai zo. Bayan awa ɗaya da wayar da suka yi Salim ya iso gidan. Mamakin ganin su yayi duka a gidan, kuma daga ganin fuskar su suna cikin annashuwa da farin ciki. Zama ya gaggaida yayun nashi. Bin su yayi da ido ganin yadda suke ta kallon shi, kowa da murmushi a fuskar shi ya ce, "Halan za a damfare ni ne." Kusan a tare suka kwashe da dariya. Ya Sajida ta ce, "Goron albishir kawai zaka bayar yaro, dan me zafi ne?" Ajiye wayar hannun shi ya bi su da ido sannan ya ce, "A gaya min in ji to, ba ma lallai albishir ɗin ya burge ni ba ai." Baki sake hanci buɗe yake jin albishir ɗin da ko a mafarki bai kawo shi a nan kusa ba balle ya sa rai. Gwiwar shi biyu ya durƙusa ƙasa ya sujjada ga Ubangiji da shi kaɗai ne mai yin yadda ya so a kuma lokacin da ya so. Murnar da suka gani a wajen ƙanin nasu ba ƙaramin karyar musu da zuciya ya ba, dukkansu sai da suka koka. Banda gogon naku da ya kasa magana sai haɗiyar yawu, idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Ɗaya bayan ɗaya ya ringa rungume yayyen nashi. Baki ba zai taɓa iya fasalta murnar da Salim ya tsinci kanshi a ciki ba. Ya rasa me zai ba su su ji kalar daɗin da albishir ɗinsu ya sa shi ji ba. Yana nan zaune cikin ‘yan uwan nashi call ɗin Umar ya shigo. Shaƙiyanci kawai yake zuba mishi, banda murmushi ba abin da Salim ke yi. Da dai ya gaji da shaƙiyancin Umar ya ce, "Zan kashe wayata in baka da abin cewa wallahi." Dariya Umar ya ce, "Tunda na amsar maka aure ai na gama maka aiki." Gyara zama Salim ya yi da mamaki ya ce, "Wai da gaske ka je?" Umar ya ce, Gani ga Nanne, Hajiya, Usman da Aliyu, sai kuma mutum biyu da Baba ya aiko daga nan. Yanzu za mu taso dai, zuwa bayan magariba in mun iso ka ji komai. To shikenan, Allah ya tsare. Bayan ya gama waya da Umar ya ce, ya Maryam, ashe duk suna can, ni fa Nanne Kano ta ce min za ta fa. Ashe can suka tafi. Ya Maryam ta ce, mu ba mu sani, ba mu san Nanne ba ta nan ba sai ɗazu da ta kira ni. Tashi Salim yana jin sakayau a cikin ranshi ya ce cikin tsokana yana bubbuɗe kafaɗa, ni zan ware in je in fara haddar 'yan kalmomin Larabcin da zan shawo kan 'yar Balarabiyata da ita da su. Gaba ɗayansu har da shi suka kwashe da dariya. Wani lokacin Salim akwai iya shege in bai ga dama ba, kuma akwai shi da tsare gida. Ya Sajida ta ce, kafin ka tafi sallame mu. Murmushi Salim ya dawo ya zauna ya kalli Ya Sajida ya ce, su Yaya Sajida masu idon cin naira. Talle ƙeyar shi tai, duk ya fi raina ta a cikinsu. Transfer miliyan ɗaya ɗaya ya musu da alƙawarin umara. Ya Fati ta fara ganin alert kafin sauran. Duk da kowacce a cikinsu ta rufa ta tada kai da naira, bai hana su ihun murna ba. Shi dai ya tafi da nashi farin cikin ya bar su da nasu. Motsin Sakina ya jiyo a kicin tana 'yan waƙe-waƙenta na habaici. Fasa shiga ɗakin shi ya yi hanyar kicin ɗin. Yana shiga ya sure ta ya sama da ita ya rinƙa jujjuyawa da ita a hannun shi. Ta so ta ji tsoron yadda ya ɗaga ta, amma ganin yadda yake juyi da ita cikin farin ciki kamar wasu Indiyawa ta basar. Maƙale wuyan shi tai tana ƙara ƙanƙame shi tana taya shi dariyar da yake hada kyautar kiss. Ta san wannan murnar ta daban ce a nata tunanin. Ta sha wasu mahaukatan kuɗi ya samu, shi yasa yake murnar haka. Sai da ya gaji dan kanshi ya sauke ta yana maida numfashi. Ɗage girarta ta alamun me ya faru ɗin nan. Murmushi kawai ya ce, babbar kyauta na samu wadda ba ta da farashi Sakna. Ina cikin maɗaukakin farin ciki ba kaɗan ba. Cikin zumuɗi Sakna ta ce, an samu riba kan yadda aka saba samu kenan. Kusan hakan dai. Rungume shi tai har ta so ta fi shi murna ma. A ranta tana nan tana wasa wuƙarta na kwasar rabonta. Sun daɗe haka, ta kawo wancan zancen ta kawo wannan. Kame kame dai abun ko kala da ita bai yi ba tunda ba sabawa ta yi ba dama. Jinta da kallonta kawai yake, ya san inda ta dosa. Murmushi ya sannan ya ce, zan miki transfer miliyan 5 ki yi duk abin da kike so. Naki ne halak malak. Ta dai nuna ta ji daɗi, amma can ƙasan ranta ta raina, gani take yayi mata ƙwange. A nata tunanin ya tura wa Nanne abin da ya fi nata. Kiran sallar magariba ya fitar da shi maimakon Sakina ta tashi ita ma. Sai ma gyara zama da ta yi ta ɗauki waya ta kira Momi. Momi ta ce, ina laifi, raba mugu da makami ai ibada ne. Ke dai ki samu kafin ya gama rabarwa da uwar shi da ƴan uwan shi ki ƙara rarumar wani abin a ciki. Tunda har ya iya baki 5 million lokaci ɗaya, ai kin san babban samu ne yayi. Taɓe baki Sakina ta yi ta ce, plan ɗina kenan, duk kuwa yadda za a yi zan ƙara ƙwaƙular wasu. Momi ta ƙara da, ki daure ko sarƙa ce ki siya ki ƙara kafin ki kashe su a banza a wofi. Dariya Sakina ta yi ta ce, sai bayan bikin wata friend ɗinmu abin da suka yi saura sai in yi wani abin da su. Gara na yi shiga ta kece raini, in yi liƙi in yi manni don in kankarowa da kaina mutunci Momi. Momi ta ce, kuma haka ne, ba na son harkar karanta. Ita ce ɗiyar ministan nan ko? Yauwa Momi, kanki na kawo light. Ita ce fa, upper week bikin, ga kuma kuɗi sun shigo a lokacin da ya dace a ci ubansu. Salim fa ya fi babanta samun kuɗi, amma wallahi Momi sun fi ni jin daɗi da wadaƙa. Haka suka yi ta lissafe-lissafen su wanda ba inda zai kai su sai tashar da na sani. A haka suka yi sallama, Momi na ƙara ɗora ta akan hanyar da duk yadda za a yi wata 5 million ɗin ko ma sama da haka su sake fita daga hannun shi. Allah ya kyauta. Sai wajen 9:30 kowa ya shiga gidan shi, kowanne cike da murna da jin daɗi. Nanna na shiga gida da Salim ta fara cin karo. Rungume ta yayi ƙamƙam a jikin shi, ko magana ya kasa banda ajiyar zuciya. Sun daɗe a haka kafin ya sake ta. Hannunta ya kama ya dangane ta da ɗakinta. Har ƙasa Salim ya tsuguna yana miƙa godiyar shi da nuna jin daɗin abin da ta yi mishi. Murmushi Nanna ta yi tana hango so da ƙaunar yarinyar a cikin idanun shi. Har cikin ranta ta ji daɗin ganin hakan a tattare da shi. Hannunta na dama ta ɗora a kan shi ta ce, Allah ya maka albarka auta. Allah ya ci gaba da baka kariya a duk inda kake. Ya yalwata maka ta inda baka yi tsammani ba. Sannan kuma Allah ya baka ikon riƙe amanar da na je na karɓo maka da hannu bibbiyu. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da zuri'a masu albarka a tsakani. Kanshi a ƙasa, idanun shi na zubar da hawayen ƙaunar mahaifiyar tashi, yake amsawa da amin. Sannan ya ɗago kanshi ya ce, na miki alƙawarin riƙe ta amana Nanne.
Ke uwa ce wacce babu kamar ta. Ban furta ba amma kin san abin da na ɓoye. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya bani ikon ci gaba da yi miki biyayya har ƙarshen rayuwata. Shafa kanshi Nanne ta ƙara yi sannan ta ce, Amin auta, yanzu ka tashi ka tafi gida, dare ya yi. Ma ƙarasa maganar gobe, amma ka samu ku fahimci juna kafin mu san lokacin da ya dace ta tare. Ƙasa ƙasa ya kalli Nanne ya ce, wai ba zuwa gobe za ta tare ba? Haɓa Nanne ta riƙe, baki sake take kallon shi. Ah, sannu auta. To ka je ba yanzu ba tukun. Sabon biki nake so mu shirya kafin ta tare, kuma ai na ce ka je ka samu ku fahimci juna sosai kafin, tunda Allah ya sa an ɗaura, ban ga meye na saurin ba kuma. Sallama ya yi wa Nanne a kunyace sannan ya tafi. Sai da ya leƙa ɗakin Sakina ya ga har ta kwanta. Kicin ya shiga, apple ya ɗauka sannan ya wuce ɗakin shi. Bayan ya gama duk abin da ya saba yi kafin ya kwanta, sai da ya haɗa da nafilar godiya ga Ubangiji sannan ya hau gado da niyyar tashi da azumin jaddada godiya ga Allah gobe. Lamo yana tuna duk abin da ya faru daga ɗazu zuwa yanzu. Gani yake komi kamar a mafarki yake faruwa. A hankali ya janyo wayar shi ya dialing number ta. Sama na kwance bacci ya ƙi zuwa saboda baccin da ta kwasa da rana, wayarta ta yi ringing. Number ta ƙurawa ido tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Har wayar ta tsinke bata ɗaga ba. Har ta ajiye wayar kiran ya sake shigowa. Gab da za ta tsinke ta ɗaga. Assalamu alaikum. Tunda ta yi sallama ya ji muryarta, gaba ɗaya ya nemi nutsuwar shi ya rasa. Ƙara maimaita sallamar ta amma shiru sai motsi da take ji. Sai da ta maimaita kusan sau uku daga baya ta tsinke. Tana tsinkewa ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya a fili ya ce, wannan muryar ita ma tawa ce. Oh, Allahu Akbar, Allah na gode ma. Shi kaɗai ke ta birgima a kan gado kamar ba wannan Biloniya Salim Muhammad Salim ɗin ba. Cikin baccinta ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayarta. Janyo wayar ta a fili ta ce, na san shi ne. Tana dubawa kuwa lambar ce dai da ta saba aiko mata da saƙo kullum safe da dare. Wani lokacin har damuwa take shiga ta yi ta duba wayarta in lokacin turo saƙon shi yayi bai kuma turo ba. Cikin ɗan zumuɗi ta buɗe saƙon, abin da ya bata mamaki da kuma jan hankalinta, saƙon yau na daban ne. Rubutun Larabci aka yi maimakon na kullum da ake yin shi da yaren Hausa ko Turanci. Abin da saƙon ya ƙunsa: ba lallai ki ji daɗin kwanciya akan wannan filon ba, amma ki kwanta na ɗan wani lokaci ne. Faffaɗan ƙirjina yana nan yana jiran ki, gimbiyar Larabawa da kuma Fulani, sannan kuma sarauniyar zuciyata ni kaɗai. Ki yi barci cike da mafarkin abokin rayuwarki. Ina ƙaunar ki. Ta maimaita karanta saƙon bata san adadi ba, har sai da kalaman suka zauna raɗam a cikin kwanyarta. A hankali ta ce, waye wannan? Me kuma yake nufi da kalamansa? Suɓuce mata murmushi yayi a bazata. Ta ce, saƙon yau na daban ne, ya bambanta da na koyaushe. Ko ma waye ya iya tsara kalamai gaskiya. Da wannan tunanin saƙon barci yayi awon gaba da ita cike da mafarkai kala-kala. Washe gari tun wajen 11 na safe ahalin gidan Nana suka dira gidan. A yau suke nasu murnar tunda jiya an yi ba su. Nanna kanta ta yi mamakin yadda 'ya'yan nata ke murna da zumuɗin abun. Ba ta yi tunanin kowa zai karɓi abin har haka ba. Bayan azahar Salim ya baro ofis shi ma ya shiga gidan. Ji ya yi zaman ofis ɗin ya gundure shi. Yana shiga kamar wasu 'yan matan amarya suka hau mishi guɗa. Dariya ya samu waje ya zauna a cikinsu ana ta maida yadda aka yi. A hankali Salim ya raɗa wa Yaya Sajida ya ce, yaushe Balarabiya ta za ta tare? Da ƙarfi Yaya Sajida ta hau salati tana tafa hannuwanta. Nanne, kin ji tambayar da yake ko? Suka yi ta kwasar dariya abinsu gwanin ban sha'awa. Kusa da Nanne Salim ya koma, murya ƙasa-ƙasa ya ce, Nanne, a can ranan kuka baro min ita wai? Kallon shi Nanne ta san yaron ta bai iya ɓoye so ba ko kaɗan. Ita dai in dai yana son abu to tabbas kowa zai sani. Murmushi ta ce, ba da ita muka je ba fa, kamar na ji Hajiya Hassana ta ce gidan Umar ta tafi ranar. Zumbur Salim ya tashi tsaye, kallon kayan jikin shi ya ga ya kamata ya sauya ya ce, Nanne, ina key ɗin ɗakina? Na san ba zan rasa kaya a ciki ba. Janyo shi Nanne ta ya koma ya zauna, idonta a kan shi ta ce, ya maganar haɗo kayan lefe? Wane gida kuma takwarata za ta zauna? Gyara zama sosai Salim yayi yana sauraron ta. Murmushin jin daɗi ya ƙi barin fuskar shi ya ce, Nanne, duk abin da kika san ya dace a yi, kawai in kun gama lissafi komai a gaya min. To shikenan, za ka iya tafiya. Tunda ta gama abin da take ta ce za ta tafi ita kam, tunda Hajiya ta dawo. Ya Umar da Anty Aisha sun yi sun yi da ta bari sai gobe, amma fir ta ƙi. Ya Umar ya ce, mai da jakar ɗaki ki jira na ci abinci sai mu maida ki. Da to ta amsa sannan ta maida jakar ɗaki. Ta fito falo ta zauna zaman jira. Suna zaune a dining aka danna doorbell. Hankalin Samha na can kan wani Indian film da ake yi a Star Life, sam bata ji ƙarar bell ɗin ba. Anty Aisha ta ce, Samha, ɗan duba min ki gani Ƙila saƙona ne ya iso. Gyalen kanta ta ja sannan ta miƙe. A hankali ta buɗe ƙofar, ido cikin ido suka yi da shi. Yadda gabanta ya buga da ƙarfi, haka shi ma nashi ya buga. Ido cikin ido suke kallon juna. Sai da Sama ta jiyo muryar ya Umar yana tambayar ta waye, tukun ta matsa a hankali ta bashi hanya, tana murguɗa mishi baki. Haushin kanta da kanta ya kama ta yadda ta wani kafe shi da ido kamar doluwa. Mai da ƙofar ta rufe sannan ta koma cikin falon. Salim na ƙarasawa ciki Umar da matar shi suka fara tsokanar shi da ango ango. Banda murmushi ba abin da yake. Waje ya samu ya zauna a nan falon. Kujerar shi na kallon kujerar da Sama ke kai da duk ta bi ta takure waje ɗaya. Kallon yadda take murza hannunta, murmushi mai ɗan sauti ya saki ya ce, "'Yan mata ba gaisuwa?" Miƙewa tsaye ta ɗauki wayarta sannan ta ce, "Ina wuni?" Bata ƙara ko saƙon ɗaya ba ta bar wajen ta shige ɗaki. Miƙewa ya yi shi ma ya ƙarasa dining ɗin inda Umar ke cin abinci. Gaisawa suka yi da Anta Aisha, ta yi mishi Allah ya sanya alkhairi sannan ta tashi ta shiga kicin. Kafaɗar Umar Salim ya buga da ƙarfi ya ce, "Mugu, ashe matata tana gidan nan shi ne ka ƙi faɗa min?" Umar ya ce, "Me ya kawo ka to?" Ba su gama rufe baki ba Sama ta fito janye da jakarta. Kanta a ƙasa ta ce, "Ya Umar, ni zan tafi gaskiya, yamma na yi. Na kira Bolt kuma ya ce min ya iso." Kallonta Salim ya cikin kulawa ya ce, "No, ba za ki shiga Bolt ba, mu je in sauke ki." Keys ɗin shi ya ɗauka a kan tebul, ido suka haɗa da Umar.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.